Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna makuwa fatan alkhairi. Yau za mu yi bayani ne akan fassarar mafarkin zaki. Wanda ya mafarkin zaki, to lallai zai hudda da manya-manyan mutane masu faɗa aji, manya-manyan masu mulki. Sannan kuma idan ya yi mafarki yana faɗa da zaki, to zai yi hudda da manyan masu mulkin, zai samu alkhairi a wajensu. Amma kuma za su dinga yawan faɗa, a ɓata a shirya, a ɓata a shirya. To irin wannan ne. Sannan kuma masu buƙatan su ma a fassara musu nasu mafarkin za su iya tuntuɓar mu. Insha Allah za su iya tuntuɓar mu. Za mu fassara musu abin da Allah ya sanar da mu. Kuma masu buƙatan fassaran tafin hannu, insha Allah su ma idan sun kira sun gaya mana zanen hannunsu, in Allah da za mu fassara musu, ko kuma su turo mana ta WhatsApp ko ta Facebook. Allah da za mu gaya musu mai damuwarsu. Sannan masu buƙatar bincike akan aure, insha Allah su ma in sun kira za mu gaya musu irin matan da ta dace in sun aura za su samu ɗaukaka da kuma bunƙasan arziki. Ya danganta da wata sana'a ka zo mana da shi. Idan kai ɗan kasuwa ne, za mu gaya maka sunan yarinyar da ya kamata in ka aura za ka ɗaukaka. Haka nan in kai mai mulki ne, za mu gaya maka sunan matan da in ka aura za ka samu promotion akan mulkinka. Haka ma'aikaci, shi ma muna gaya mai matan da zai in ya aura zai samu promotion. Haka nan wanda yake mai sana'a hannu da dai sauransu. Ya danganta da kowane aure, kowace mace akwai kalan mijin da ya dace da ita da kuma kalan sana'ansa. To haka mai buƙatan sanin sana'ansa shi ma zai iya tuntuɓar mu. In Allah ya yarda za mu gaya mai kalan sana'o'in da ya kamata yi don samun buɗi da ɗaukaka. In ɗan boko ne, za mu gaya mai kwas ɗin da ya kamata yi. Haka mai karatun addini, duka ko yau a haifi yaro za mu gaya muku kwas ɗin da ya kamata in yaro ya yi za a samu ɗaukaka a ciki da sauransu. Sannan ga wanda aka yi aure komai jiya yau, tun da aka yi aure shekara da shekaru babu ci gaban rayuwa, to muna da irin wannan taimakon da muke badawa da kuma shawarwarin da ya kamata a bi. In ma ƙarin aure ne, za mu ba mutum shawara. In ma wata matsalan ce, za mu gane. Saboda akwai kalan auren da idan mutum ya yi ake fuskantar matsalan lalacewar harkoki da rashin ci gaba, rashin zaman lafiya. Ga shi dai za ga alhamdulillah wani ma da albarkan zuriya, amma kuma babu wadata da zaman lafiya. Wani kuma ga wadatan babu zaman lafiya. Dukka akwai, dukka za mu gaya mutum bayanan ne da yawa. Sai dai an bibiye mu za mu abun da yake akwai za mu ƙara kawo mutane bayani. Sannan kuma masu buƙatan bunƙasan kasuwa, muna da magunguna kala-kala, abun da ya danganci a wanka, turarurruka, magunguna da sauransu, duka na ɗaukakan kasuwanci da na sha. Akwai kuma na ɓangaren zobe, a dukka su ma akwai na kariya, akwai na kariya da farin jini da kwarjini, akwai kuma na Ismullahi Azam. Shi kuma wannan mai aiki ɗari ba ɗaya ne, aikinsa da yawa. Kaɗan daga ciki shine shura da ɗaukaka wajen aiki ko kasuwanci. Yana maganin rariya hannu, kambun baka, maita, tsafi, tsautsayin hanya da na abawa. Yana da karya sihiri, yana abubuwa da yawa, ɗari ba ɗaya. Akwai kuma mai Ismul Azam da ruhani, shi kuma yana aikinsa shine, shi ma yana da yawa. Kaɗan daga ciki su ne abin da ya danganci fasaha. Allah yana ba mutum fasaha wanda ba kowa yake ba shi ba a kan sabgansa. In mawaƙi ne, za ka ga ya fifici mawaƙa. In ma'aikaci ne, za ka ga ya fifici ma'aikata. In basaraki ne, za ka ga haka. In mai ɗan siyasa ne, za ka ga haka. Sannan kuma idan mai harkan wasanni ne, za ka ga haka. Idan mai harkan fim ne, shi ma za ka ga haka. Ya danganta da wata sabga mutum yake. Allah zai mai nasibi da ɗaukaka da fasaha fiye da kowa ga wanda suke ciki, sai ka ga ya ɗara mutane. Sannan shi wannan ba aljani ba ne, ruhani ne. Sannan kuma masu fama da jinya wanda an kasa gano kanta, insha Allah za su iya tuntuɓar mu. Za mu yi scanning da taurari don mu gane wata kalan jinya ce da kuma irin maganin da ya kamata a bi don samun waraka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.